A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd, yan uwa masu jin mu da sauraron mu, ne mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan zama na makaranta ta Ramadan, yanda muka gabatar da abubuwa ko darussa daban-daban akan abin da ya shafi Ramadanu da falalarsa, da kuma abin da ya shafi wato darare 10 na ƙarshe da irin darajar take cikinsu, da abin da ya shafi itikafi, da kuma ya shafi neman wannan dare na Lailatul Qadri. To abin da ya rage wa 'yan uwa bayan wannan shine da zarar an ce an ga wata na Shawwal, to shikenan, wato wannan ya nuna karewar watan Ramadanu kenan, an kuma shiga wato sabon wata wanda shine watan Idi, wanda bayi sukan yi ado, sukan fita domin nuna godiyarsu ga Allah subhanahu wata'ala da ya kammala musu wannan ibada tasu ta Ramadanu, da kuma neman Allah subhanahu wata'ala Allah ya karɓa daga gare su. To saboda haka Idi sunna ce daga cikin sunnar nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma sunna ce muakkada. Lallai ana so ga mutum ya fita zuwa ga ainihin sallar Idi, wanda ita sallar Idi ɗin nan sunna ce da take tana da ƙarfi akan dukkanin musulmi namiji da ma musulma mace, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci mata su fita zuwa ga ainihin sallar Idi, kuma har ma yake cewa su matan da suke ainihin jinin al'ada, to idan an je sai su nisaci zuwa shiga masallacin Idi, sai dai su tsaya su kalli alkhairi kuma su yi tarayya a cikin addu'ar musulmi. Saboda haka babban abin da ake so a lokacin da mai tafiya Idi zai fita zuwa ga sallar Idi, ana so ya wanka gabanin fitarsa, sannan kuma ya ɗaura tufafi mai kyau daga tufafin da Allah subhanahu ta'ala ya hore masa. In Allah ya hore maka sabo, to ka sa sabo ɗin. Idan babu sabon, to a samu wani wanda yake ne mai kyau, domin rana ce ta farin ciki. A sa shi, sai a samu a wanke shi, a goge shi, ya zama an sa shi. Sannan ana son kuma idan akwai turare, ya zama an shafa turare a jiki. Ana son ga wanda zai fita zuwa ga Idi ya samu ya ɗan ci wani abu gabanin fitarsa, kuma abin da aka fi so a ci shine 'yan dabinai. Kuma ana son a ci dabinan nan su zama mara, shine ka ci guda ɗaya ko ka ci uku ko ka ci guda biyar. Wannan shi ma hakan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon sama ya kasance baya fita zuwa ga sallar Idi sai ya ci wasu 'yan dabinai. Sannan mutum ya tafi zuwa ga sallar nan tare da khushu'i, ya tare da shu'i, yana kaskantar da kai ga Allah, yana maimaita kabarbari: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ana son mutum ya zama ya maimaita waɗannan kabarbari kuma ya zarce cikin yin waɗannan kabarbari har zuwa a zo a sallaci Idi, wanda magabatan malamai, Allah ya kare da gare su, sun kasance suna kwaɗaitarwa a bisa yin wannan kabarbari, kuma su ma suna yi, kuma suna bayyana ta a fili hatta a masallaci ma. Hakanan akan hanyar ma da za su tafi, sukan tafi suna masu ainihin wato yin wannan kabarbari, har ma kuma sukan ɗaga murya domin wanda ya faɗaka ko wanda ya gafala ya zama ya faɗaka, ya zama shi ma ya yi wannan kabarbari, domin akwai alkhairi mai yawa a cikin yin su. To idan mutum kuma je masallaci, ya ƙoƙari a yi sallar Idi da shi a cikin nutsuwa da kuma hudurin zuciya, ya haltar da zuciyarsa zuwa ga Allah, ya dinka ƙaunar Ubangiji subhanahu ta'ala, Allah ya gafarta masa zunubansa. Sannan kuma ya dinka maimaita wato ainihin wato ana son idan hanyar da ka bi in za ka dawo ya zama cewa ka canja hanya. Domin me? Domin ya zama cewa irin alkhairin da aka samu a can ya zama kuma an samu alkhairin nan. Mutane da aka gaisa da su a nan ya zama kuma an gaisa da wasu a can. Almajiran da aka ba sadaka a can ya zama kuma wasu almajiran ne aka bawa ta wannan a wannan kuma ita ma hanya din. Sannan ya zama ya tsantsantu ga barin duk abin da yake na zunubi. Ranar Idi ba wai rana ce na cewa an gama ainihin ibada ba shikenan sai kuma a koma cikin sabon Allah, irin yadda muke ganin shashin wasu matasa suna yi. Da zarar an ce yau ranar sallah ce, To rana ce da za a je a yi ta kaɗe-kaɗe, a je a yi ta abubuwa wato ainihin wato ba irin na shari'a ba. Za a je a yi ta wato wani kalle-kalle na shirme da wasu abubuwa waɗanda su waɗannan abun saɓon Allah ne. Sai su ɗauka a matsayin cewa wai rana ce ta murna kenan, celebrating. To sai kuma a zo a sa wato kamar disco ne, a haɗu da maza da mata, ko a je gala ko irin waɗannan abubuwa, a je a yi ta yi, a kuma sunan wai godiyar Allah ake yi. To lallai ne bayi an gama ibada ta Allah, abin da ake so kaskantar da kai ga Allah da yin addu'ar Allah subhanahu ta'ala ya karɓi abin da muka yi a cikin Ramadan. Hakika ya zo a cikin hadisi cewa wato idan wato wannan lokacin ya wato lokacin idi yayi, mala'ikun Allah suna tsayawa a ƙofofin hanyar da masu tafiya zuwa ga idi suke shigewa, sai dinka kira suna cewa: ya ku taron musulmi, ku yi sammako zuwa ga rabbin karimin, ku yi sammako ku taho zuwa ga Ubangiji mai karamci, wanda yudil jazila wa yafu anil azim, wanda yake ba da lada mai gwabi, yake kuma afuwa ga zunubi mai girma. To ashe kaga manufar wannan ranar, wato Allah ne yake buɗe wa bayinsa wato wasu ƙofofi, Allah subhanahu wataala yake murna da su, to su zo ga kabakin Allah nan, ga kabakin Allah nan. Saboda haka to lalle ka zama cewa ka je wa Allah da da'a, ba ya zama ka taru wannan ranar da kuma saba wa Allah ba. Da zarar mutane sun fito zuwa ga wajen sallah, Allah subhanahu wataala yana gaya wa mala'ikunsa, ya ce: ya ku mala'ikuna, me sakamakon ɗan ƙodago idan ka ba shi aiki ya cika aikin? Sai mala'iku su ce: ya Ubangijinmu, ya shugabanmu, sakamakonsa shine a cika masa ladansa. To sai Allah ya ce: ushidukum anni qad ja'altu sawabahum min siyamihim shahr ramadana wa qiyamihim ridaya wa maghfirati. Sai Allah ya ce: to ya ku mala'ikuna, ina shaida muku na sanya sakamakon azumin su da suka yi na watan Ramadanu da qiyamul lailin da suka yi a watan Ramadanu, na sanya musu gafarata, na sanya musu yardata. Saboda haka ranar idin nan, wannan abu da kuke wa Allah, kun je kun yi sallah har an kare ma a cikin ibada kuke, sai Allah ya ce: to kun gan suna sun yi aiki, na ba su aiki, sun gama aiki. To in dan ƙodago ya gama aiki, me za a yi masa? Mala'iku su ce a cika ma a ladansa. Sai Allah ya ce: to ni ladan sakamakon nawa shine yardata, gafarata. Saboda haka ashe wannan rana ce da bayi suke neman yardar Allah da gafararsa wajen me? Wajen da'a, wajen bin Allah, wajen yin ibada da Allah subhanahu wataala zai farin ciki har yayi alfahari da su a cikin mala'iku. Ba kuma wai mun gama ibada kuma mu je kuma a koma saban Allah ba. Sai zama to duk ibadun da muka yi na Ramadan, makarantar da muka yi ta Ramadan, certificate din da ake so mu fito da shi, da Allah ya ce la'allakum tattaqun, certificate ne ake fito da shi ya takawa, imtisal awamir wa ijtinabin nawahi. To sai zama kuma ashe ba haka muka yi ba, ashe kamar saban Allah jingine shi muka yi kenan, muka ajiye shi waje ɗaya. Yanzu kuma shi kenan ashe Ramadanu muke bautawa ba ubangijin Ramadanu ba. Saboda haka in Ramadanu ake bautawa, to kaga Ramadanu ya tafi, masu bautar Ramadanu daga nan sun daina ibada kenan. Amma wanda yake bautawa Allah, to Ramadanu makaranta ce wadda i shige ta, ije ikos da bai saba da tsayawa dare ba, yanzu gashi ya yi tahajjudi, ya yi wato tarawihi, wato a kullum daga shan ruwansa ya miƙe ya yi sallah, akalla ya yi wajen raka'a 10, ya yi shafa'i, ya yi wutiri, sannan an juma an je an yi tahajjudi, sannan ya miƙe cikin dare ya karanta Alkur'ani. Kaga ya wannan ya saba kenan da tsayawa dare, ya saba da hora dare da ibada. Sannan ya tashi da azumi, kullum ya yi azumi. To ashe kaga jikinsa ya karɓi azumi, ashe nan gaba ko bayan Ramadanu zai iya yawaita azumi kenan. Sannan gashi ya yi ayyuka na alkhairi daban-daban, ya yi sauka Alkur'ani ko saukoki ma na Alkur'ani. To ashe kaga bayan Ramadanu wajibi ne ya samu lokaci da zai dinka yin Qur'ani, ya dinka sauka Alkur'ani, misali ko da a sati ne, kai ko ma da a wata ne. Tunda me ya yi training, ya yi saba da karanta Alkur'ani tsawon kwanakin nan guda 30. Sannan ya yi zikirin Allah, ya ambaci Allah da yawa. To ashe bayan Ramadanu sai ya dore akan wannan ambacin Allah din. Ya yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa. To abin da ake nema bayan Ramadanu ya dore akan wannan. Ya yi istighfari da yawa. To abin da ake nema bayan Ramadanu ya dore shi ba dai akan wannan. To wannan shine cin moriyar Ramadanu, kuma shine abin da makarantar Ramadanu take koya mana. Don haka idan bayi sun yi wannan, to za su koma daga filin sallan nan, za su koma zuwa gidajensu suna ababen yi wa gafara. Allah ya wanke su, Allah ya fitar da su gaban zunubansu kamar ranar da mahaifiyarsu ta haife su.
Amma fa wannan ba zai kasance ba, yan uwa, sai wanda yi azumi akan katari, irin yanda ake buƙata. Domin kamar yanda zuwa cikin hadisi a cewa man adraka Ramadan sahihan musliman fasama naharahu wa salla wirdan min laylihi wa gadda basarahu wa hafiza farjahu wa lisanahu wa yadahu wa hafaza ala salatihi fil jama'a wa bakkara ila jam'ihi faqad sama shahr wa kamar al-ajra. Cewa duk wanda ya riskar Ramadan yana mai lafiya, yana musulmi, ya azumci yininsa, ya kuma sallaci dararensa, sannan ya rumtse ganinsa gabarin duban haramun, ya kuma kiyaye gabansa gabarin aikata haramun, ya kiyaye harshensa gabarin ƙarya da annamimanci da shauran afatu aibubbuka na harshe, ya kiyaye hannunsa gabarin ainihin satar abin da ba nasa ba ko kuma aikata abin da bai halatta ya aikata da wannan hannun ba, sannan ya kiyaye bisa sallarsa a cikin jam'i, sannan ya zama ina sammako wajen samun sallah ta jam'i ko wajen samun sallah ta juma'a. To haƙiƙa wannan shine ya azumci wannan wata na Ramadan, kuma shine ya cancanci Ubangiji ya cika masa wannan lada da ake samu na Ramadan, kuma shine wanda iriski daren Lailatul Qadari, kuma wannan shine wanda ya rabauta da wannan kabaki na Allah subhanahu wataala, wanda Allah subhanahu wataala yake ba bayinsa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, yan uwa, Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda Allah zai ba wannan kabaki. Muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya sanya mu daga cikin wanda Allah subhanahu wataala zai karɓi ibadunsu da suka aikata a cikin wannan wata. Allah ya amintar da mu, Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu, Allah ya ba mu zaman lafiya a jihohin mu, Allah ya ba mu zaman lafiya a gidajen mu, Allah ya tsawaita rayuwar mu cikin alkhairi, Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana, Allah ya sa mu ga na baɗin baɗin baɗaɗa cikin ƙoshin lafiya da wadata da kuma ƙarfi ƙara ƙarfi wajen bautar Ubangiji subhanahu wataala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi al-azim li lakum wa li sa'iril mu'minina yastaghfiru min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.